Da cikin gototin. To in ya cika daga wurin ana ce mai tagal ma, ya wuce gona da iri. To lokacin me zai zo bayan taga, wuce gona da iri da barna? To yanzu azaba kenan zai zama muku. Domin in bai zo muku daidan abin da kuke so ba, in ya wuce gona da iri sai zo maka hallaka. Sai dai waɗanda Ubangijin Allah ya so su, su ne wannan hallaka ba zai kai su ba. Shi yasa lokacin da kuɗi ya yi maka yawa, in yayi yawa yayi yawa, yanzu shega ya fara zama maka hallaka, ya soma zama maka barna, ya soma zama maka firgita. Mai yasa? Don ya wuce gona da iri. To haka nan Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya bar wannan yanayi ya wuce gona da iri. Shi ne ce mana lokacin da muka tashi azabtar da mutanen Annabi Nuh alayhi salatu wassalam, mun bar ruwan ya wuce gona da iri, hatta ala wartafa. Ya ce she ruwan ya ɗaukaka hali ya yi sama-sama, fauka kulla shay'in, ya fi komi sau a duniya. To zai zama hallaka kenan. Ku dubi Aceh a kasan Indonesia, a lokacin da tsunami ta sa kai, shaida ruwan teku guguwanta ta yi sawo, ta yi sawo, har ta fi dukkan wani abin da ke da sawo a duniya duka sawo. To lokacin ketaren haddi kenan, lokacin barna kenan, lokacin hallaka kenan, lokacin zai zama fitina kenan da fargaba. Nan sai Ubangijin Allah ce, bayan wannan abin da ya faru, sai Ubangijin mu Allah ya yi magana mai kayatarwa, ya ce hamalna usulakum ma'a Nuh. Da muke son mu samakar da wasu mutane, waɗannan mutanen she muka anin samakar da su a cikin kwale-kwalen Annabi Nuh, tana tafiya bisa kan ruwan, ko ya ruwa ya yi sama, she ya kuma kara daga kwale-kwalen sama. She sa Allah ya ce faltaqal ma ala amrin qad qudir. Ni Allah she na bar ruwa suka hadu bisa kan wani yanayi da hali da ni Allah na kudurta. Wani hali ne na kudurta? Shine ruwan sama ya zubo, ruwan kasa kuma ya fita kasa, shi ma ya yi sama-sama har ya wuce duk wani abin da ke da sawo. Ta uwan ga abu ya rige faru, to lokacin nan abin da zai cika da waɗanda Allah ke so halakar da su shine ba wanda zai iya samu ku ya samu kansa cikin sauƙi, don ko ka fita ba zai yi ba. Domin itace kake son ka kama kasira, to ruwan ya fi itace sawo. Shi yasa baban ya ce masa a lokacin da dansa ya ce sa'awi ila jabal, na anin yi sama-saman tuddai, kimma kenan in ji Balarabe, na hau kimma doron tudu, ya'simuni min alma, wannan tudun nan ya kare ni ga barin ruwa. She uba ce masa la asima al-yawma min amrillah, babu wanda zai jiku ya wanzu ya karu ya nisanta gabarin azaban Allah she wanda rahman Allah ya kai shi. Shi abin kuma ya faru. To yanzu tudun nan da kace ka hau kai nan, yanzu ruwan ya fi tudu. Me za ka yi kuma? Kaga ba dalili, ba fasali, ba wasali. Abinda Allah ke so ya tabbatar, ya tabbatar, kuma ya riga samu tabbatuwa. To nan Ubangijin Allah ke ba ni da kai labari, ya ce kana fiya najatul muminin. Wannan halakar wannan duk mumini da ya imani, wasu malamai suka ce su 12 ne, wasu suka ce a adadin su mutum 82 ne, 82 su suka yi imani da shi cikin shekara 950. Shi yasa in mutum 12 ne, bi ma'ana kowane 82 years duka mutum guda na imani. Ashe ni wanda na samu gaba suke zo ne muke tafsiri nan kade sun fi mutanen Annabi Nuhu duka yawa. Kuma yaushe muka fara? Shi ya yanka 1000 years yana dawa, an bai samu kunga da ke gabana ba, amma tare da shi yana cikin best five na duniya duka. Ashe ba tara jama'an nan ba ne, ba a yi subscribing kana da mutane miliyan 1 ko 10,000 k ko 15 kan anin shafinka shine ɗaukaka ba. A wani annabi ma zo kiyama bai da kowa, amma ba annabi ne kuma yana gaba gaba. Wani hal ya mutu bai ma san akwai na ba sunan shi Facebook ba, bai ma san akwai na ba Twitter ba, bai san akwai YouTube ba, shi bai damu ba.
Amma kai da ka yawata kai potolo ciki, ran da ka mutu fesin kan nan ya mutu, don ba wani alheri ciki. Amma shi da bai da waɗanga duka, yana da almajiri ƙwaya ɗaya, ya ba shi Kur'ani hal ya haddace, to ran da shi zai mutu, wannan yaro nan bai mutu ba, kamar shi malamin ne bai mutu ba. Kaga wannan shine bambanci tsakanin wancan da wannan a cikin tafiya da kuma kai da kawowa, wanda ya kamata mu kula don mu iya mu kai ma ainihin manufa, in ya so mu iya mu kare lafiya. Al'umman musulmai, nan shi Ubangijin Allah ya ce, kun ga wani halakar wanda muka halakar da sun nan na kafirai, ba komai sa muka yaka ba, mun yi shi ne ya zama wazi, illa tadhkiratan liman yakhsha. Ashe kamar da waɗannan ababa suka zama wazi ma mai tunani, to haka Alkur'ani kuma ya zama wazi. Shi sa bisa kan wan arna ke zancen su, suka ce afutuo nsakyera nipa gye sɛ nsɔhwɛ. Wai wazi, bayani bai tubatar da mutum gabarin barna da yake yi, sai dai in jarabta ya zo masa. To da jarabta ya zo, sai kaga kamar ya same, ya gudu, ya yi nisa gabarin me? Gabarin abin da ake ce ma sabon Ubangijin Allah madaukacin sarki. Amma wazi ba zai taimaka ba. Shi yasa nan Qur'ani wa'izun samit, ay natiq. Qur'ani wazi ne mai magana, amma alkaunu lahu wa'izun samit. Duniya kuma da jarabta da bala'i da ke ciki, shi ma wazi ne mai shirum da bai magana. Kaga baba guda biyu ko? Wancan wazi ne amma yana magana, shine Alqur'ani. Sannan jarabta da ke zuwa maka, kamar da jarabta ya zo ma mutanen Annabi Nuhu daga nan, to shi kuma ya zama wa'izi, amma wa'azi wanda yake bai magana. Allah ka sa mu kare lafiya. Har wa yau, da a ce za ka je ka duba ranar da Ubangijin Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dama ya karanta Kur'ani, har masu sauraronsa suka yi farin ciki a wurin jin Kur'ani. Sai Ubangijin Allah ya ce, kun ga kan da Kur'ani take nan, inda Annabi ya kuskure, ya kuskure, ya kara wani abu ciki, da ni Allah da na gwada mai. Wannan magana duka kuma Allah ya ce, na yi ma Annabi haka ne don ya zama muku wazi. Ku sani, in dai Annabi ma ba bar shi ba, to waye kai? Malam, chief imam, shugaba, kalla, wurin Allah kai ba kowa ba ne. Shi yasa daga nan Allah ya ce mana, ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين. Kaga cikin taran nan, tazkira na fudu ke ga da ya zo a cikin Kur'ani. Allah ya ce, لو ادعى محمد صلى الله عليه وسلم علينا شيئا لم نقله. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro da wani abu, ko ya zo da wani abun da mu su Allah ba mu fada ba, لانتقمنا وأخذنا منه, da mun ani masa kamuwa باليمين, da damanmu. ثم لقطعنا من نياط قلبه, da ababa da ke ba zuciyansa dama suna anin bubbugawa, jini ya rayu, ya bi cikin jijiyoyin, ya je cikin kwakwalwanka, ya yawata, ya kuma sake dawowa a cikin zuciyanka, ya je shiga cikin kodanka, har ya yawata ya je nisan nan. Allah ya ce da mun yanke duka gabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai yasa? Domin ƙarya guda ko kari guda ko ragowa guda inda Annabi ya mana cikin Kur'ani. Ashe wanga magana kana ganin shi ne kamar yana fada da Annabi, amma yana nuna maka cewa Annabi bai kara komar ba, bai rage komi ba, bai canza wani abu ba, ya riki amana. Shi sa kan da muke son Annabi haka muka same shi. Ashe ayan ba zargi ba ne, yabo na. Shi ya ce mana, shi sa daga nan abin da nake son a sani, shi wannan Ƙur'anin nan la'iza, wazi ne, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah, alladhina yumaththiluna awamir Allah. Su waye masu tsoron Allah nan?
Su ne waɗanda ke kwatanta umarnin Allah, aikace-aikacen Allah, abin da Allah ke son mu yi, wayanda ke yinsa, to su ne wayanda Qur'anin nan Allah ya saukar musu da shi, su ake ce ma almuttaqin. Allah ka samu cikinsu. Sifatinsu ne abin da aka umurce su suna yi, abin da aka hane su sun ki. Wannan shine sifan waɗanga bayun Allah mai kyau wanda Ubangijin Allah ya aje mana shi. Daga nan mu je anin na biyar bisa kan tazkira. Allah ya ce mana:
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
A Suratul Muzammil kenan, aya 19. Allah ce: inna hadhihi al-ayati al-mukhawwafa. Kun ga ayoyin ga da muka baku labari na an yi kaza, na an yi kaza, domin Allah ya kai matukan nuna kiyama da zai zo da irin yanayi da balbalin bala'i da zai zo mana da shi. Shan Ubangijin Allah ya ce in kiyaman ya sa kai, mace da ke da ciki, yau aka ɗau ciki, bi ma'ana yanzu yanzu ne maniyu ya shiga cikin mahaifanta ya sili, Allah zai fara jina shi ya zama mutum. Sha aka ce kiyama ta yi, yaron nan ya kosa ya yi girma kuma a haife shi yau. An ɗau cikin shi yau, yau kuma ya girma hal an haife shi, hal ya zo duniya. Ba zuwa duniyan ke da mamaki ba, yana tashiwa kuma in ya riga ya dubi duniya, sai ya ga wani wuri na zonga kowa na cikin bala'i. Da ya firgice kan a ce za yi kwabo, hal ya yi girma, hal ya yi funfura, ai hal gemunsa da gashinsa ya yi fari sabida balbalin bala'in da ya gani. Yaron da aka haife shi yau shi ne Allah ke gaya mana:
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ya ce kaifa tattaqun, yaya za ku yi tsoron Allah a yinin da yara kanana ma Allah zai bar su zama tsofaffi? Shi sa wannan ranar tsoron Allah bai da umfani. Yanzu ne tsoron Allah yake da umfani. Shi sa in ka tsorace shi yanzu, to kai riba, amma baka tsorace shi yanzu ba, sunanka ba riba. Shi sa Ubangijin Allah madaukacin sarki yake wannan magana mai kayatarwa a cikin wannan hali mai albarka. Shi ne ba ni da kai labari yake ce mana kai, ya kamata ka sa hankali ka lura, domin waɗanga ababa da Ubangijin Allah ke fada maka a nan duniya ko a can kiyama, abin da zai faru ne, ya zo da waɗanga ayoyi da alamu ne duka don ya zamo maka tsoro, ya zamo maka abin lura a cikin rayuwanka na yau da kullum. To inda wannan shine abin nufin Allah, inda wannan shine abin lissafin Allah, ashe ya kamata ka sani Allah nan yayi alabarta maka Alqur'ani tazkira, wazi ne, gargaɗi ne. To tunda ya zama wazi da gargaɗi da lura, shi Allah ya ce, amma ba tilasta ba, bai force kowa. Shi ce:
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Man arada al-itti'az wal intifa' biha, wanda ke son ya wazintu ya kuma samu ɗaukaka da shi Alqur'anin nan, ittakhadha ta'a, shi ya riki bautan Allah, wattaqwa, ya riki tsoron Allah, ya zama masa hanya da zai bi ya je zuwa ga neman yardan Ubangijin Allah madaukacin sarki. Allah ka yarda da mu. Al'umman musulmai, shega na shida ko na biyar kan at-tazkira, Allah ya ce mana:
فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
Fama lahum, me ke faruwa da su ne ‘yan mutane ba su son wazi? An tazkirati mu'ridin, ga wazi suka gudu. Titin ga kurum na da wazi biyar, uku a lokaci ɗaya. Ga can wurin limaminmu, ga can wurin makwabtanmu, sa'an nan ga namu nan. Amma tare da shi waɗanda ke kan titin suke yawo a shiga a fita, ba zama, a yi tafiya je can a 10 U-turn a dawo, a yi tafiya je U-turn a dawo. Mutane ne irinmu ne, musulmai ne, amma ba dukan su wurin wazi, ba a son wazi.
Alhalin shi ne abincin rai. In ba shi rai ya samu ba, to rai bai samu abinci ba, an tuce shi. Shi yasa in ka ci farfeso, ka hada kaya, ka gina jikinka, jiki ya ginu, she ka manta da ranka da Allah ya sa maka shi, baka ba shi abinci ba, to ka zamo mai yaudari, mai tuca. Kai, in ji Allah, wai a gaya maka ani tazkirati mu'ridin. Kuna gudun wazi kamar kan da mushrikai ke gudun duk wani abin da zai hana su yin shirka. Shi yasa bayan Allah, she ka gane su kamar irin dabbobin daji wanda barewa ne, ko kuwa a dabbobi da dabba kamar zaki ke nema ya kame ya ci, idan ya riga taso, in suka gani wannan dabba, kan da suke gudu. Allah ya kwatanta wanda bai son wazi kamar dabban da ke tsoron zaki ya kama shi ya cinye. Kaga wannan Allah ya kai matukan wasafta mutanen banza marasa son wazi. Ya ce kana ganin su ne suna zaune nisa, ya ce gudun da suka gudun wazi sun fi rai da ke tsoron mutuwa. Haka Allah ya kwatanta su. In ya kai Allah zai zarge ka da rashin son wazi, shi yi maka irin wannan magana, to ka tabbatar Ubangijin Allah ya nuna cewa kai lalatacce ne na fitan hankali. Domin rashin son wazi, rashin son kiyama, rashin son aljanna. In kuma kai mutum ne mai son jin daɗi, she ga daɗi na asali ka ce ba shi za ka nemi ba, to shi dai asali kai lalatacce ne na fitan hankali. Allah ke mana kariya da haka. Bayan Allah, na bakwai, Allah ya ce mana,
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Kalla, Allah ya ce mana a can Muddathir, ya ce ku sa hankali, haqqan, hakikinin cewa Alqur'ani mau'izatan balighatan kafiya. Ya ce Qur'ani ita an wazi isasshiya wanda yake ta mamayi dukkan wani abin da ya kamata ya mamayi hankalin mutum, ba na dabba ba, hankalin mai hankali, ba wawa ba. Kur'ani ya mallaki hankalin dukkan mai hankali, amma kaga Kur'ani bai mallake ka ba, hawa yau hankalinka da saura. Yasa ka gan Abu Jahal da aka cire shi Abu Jahal, asalin shi sunan shi Abul Hakam, uban hikima. Amma da yake hikiman shi bai sa ya bi Kur'ani ba, yasa Annabi sa masa Abu Jahal, uban jahilai. Don inda hikimanka da iliminka da wayewanka da daukakanka bai sa ka gane me Kur'ani ba, bare ka bi shi ka gane manzan Allah, bare ka bi manzan Allah ka gane Allah, har Allah baka aljanna ba, to sunanka baka da hankali. Don wa ma yaqiluha illa alalimun. Masana masu hankali suke fahimtar Kur'ani, amma kaga baka fahimci Kur'ani ba, to wurin Allah kai wawa ne. Kisa duk sarakai da kuke ganin su duniya, muddin ba Allah suka bi ba, Allah ce ba su da hankali. Amma ba shi Allah zai faɗi ba, su da kansu za su ba kansu testimony. Ba ka taba ga wani ya ba kanshi shahada ba, to amma kiyama sun ba kansu. Za zo da Fir'auna, a zo da Karuna, a zo da irin su Hamana, a gama da jikokinsu na yau, irin su Bushin ba su musulunta ba, da waɗanda suka musu arna, da sarakai da kuka ganin su sarakai ba musulmai ba, ba su damu da Allah ba. Sai a tambaye su, yan kai ne muka samu kanmu wutan jahannama? Sai su ce,
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Irin farkon shugaban sarauta na arna a Ghana, in ya samu kansa jahannama, balle ma yana ciki. Da an kamo shi, an tambaye shi, ya an kai ka shiga nan? Shi ce, ni wawa ne, don she ban ji. Kana ga santiya dai bar wawa ya zo mu shugaban shi, to amma ya ce shi wawa ne. Mai yasa? Domin wayonsa da sarautansa bai sa ya gane kaman ashe bin musulunci shine wayewa. She mutu kafiri. To abin da zai ce kenan, da ce muna ji, Sam'a man ya'i, ji irin masu wayo, masu hangen nisa, masu ganowa, ko kuwa a'a, ba ji masu ganowa ba, ba kulan masu kula ba, innama suna zamar kashar wando, suna zaman ba tunani, in sun ji ba su lissafi, ko kuwa a'a, ba hankali ne gaba daya. Ko ya ka gan shi gudan kato, tunda bai gane wanda ya halicce shi ba, to wawa ne. Bai gane ina ya fito ba, wawa ne. Bai gane ina za shi ba, wawa ne. Ba ni na gaya ba, kuma su za su gaya ma kansu. Law kunna nasma, da a ce muna ji, aw na'qilu, ko muna da hankali, ba mu zama wawaye ba, da ba mu zama mutane wuta ba. Ashe wawancin ya sa muka samu jahannama. In ba ka ba, ka iya ka ci ayaba ka ji daɗi, she ka kasa tuna wa ya sa ma ayaban sikiri, ka nemi me yasa ya sa masa sikiri. She ka ci kurum, kai jasa, ka buɗe bakinka kato, kana zama hankalinka kwance don kai ne sarki. She a je kiyama Allah ya bai ka kato haka kurum, ka ci kayan duniya. Kai ne ruwan sama, kai ne ruwan swimming, kai ne ice block, kai ne kaza, duka Allah ya yi ya baka. Ga rana ya baka anin zafi lokacin da sanyi maka rawa, ga Allah ya maka wanga duka kare, she ka je kiyama baka bautace shi ba, kai mai wayo ne. Shi yasa dole ka zaki kanka. Shi Allah ya ce, ni ba zan sa wani jahannama ba, kowa. Ku ji, in ji Allah, ba wanda zan sa shi jahannama, shi shi da kanshi ya gane kamar ya deserve shiga jahannama. In ji Allah. Bai kamo ka sa wuta, amma kai da kanka za ka tabbatar kamar kai dan wuta ne kuma ka deserve. Shi Allah ce, fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Su karan kansu za su gane kamar lalle kan mun yi laifi. Shi Allah ya ce musu, to madalla, ku je ku yi jahannama. Allah fa ba mai tuca ba ne. Shi sa kowa ya canza yanayinsa domin ya iya kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayan Allah. Shi sa Allah ya ce mana,
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Ya ce, haqqan anna al-Qur'ana maw'iza, lalle kan Qur'ani wa'azi ne, baligha, wanda yake ta cika da anin fahimta da maganganu masu daɗi, kafiya, kuma ta isa duk mai son ya ji wa'azi ya wa'azantu. Faman arada al-itti'aza itta'aza bima fihi, wanda ya so ya yi wa'azantu da Qur'ani, to abin da ke ciki zai masa aiki. Wantafa'a bihuda, sa'annan ya kuma riba da shiriya. Wama yatta'izuna bihi, Allah ya ce ba su zamo masu jin wazi da son wazi, illa fashe an yasha Allahu lahumul huda, shin Allah ya so musu shiriya. Shi yasa da kuke zo nan, Allah na son ku ne yasa ya kawo ku nan. Shi yasa abin farin ciki ne, ka yi farin ciki, ka ji daɗi a zuciyanka, domin ka samu nasuwa kuma ka samu kariya mai kyau. Shi yasa Ubangijinka Allah madaukacin sarki ya yi maka wannan matsayi mai cike da yawan albarka. Shi Allah ya ce mani da kai, subhana, Allah ya sarkaka, ahlul li an yuttaqa wa yuta, kuma sarkakansa da ababa da Allah ya yi, ya deserve, ya cancanta a yi masa biyayya kuma a ji tsoronsa, don shi kada ya yi ka. Kai ma ka ji daɗin kanka, alhali ba kai kai kanka ba. To me yasa ba za ka ji daɗin wanda ya yi ka ba? Shi yasa bayan Allah, Allah kuma ya deserve ya gafarta ma mutane, domin shi ya yi su, ya san desires da ya sa cikinsu. Shi yasa in ka ce ya yafe maka, shi ya saurin yafe maka, don shi ya sa kayan laifin cikinka. She ka ganta tana zuwa bukaka bukaka, zata yamini wa zata shimali. In ba ta anin ja hankalinka da cingonta ba, ta ja hankalinka da gaisuwa.
Ba ta ja hankalinka da gaisuwa ba, ta ja hankalinka da fira. In hankalin kuma bai jawu da fira ba, a doki bodin nan a yi fira da ka har kai da kanka ka rikice. Allah ce ni na hada maka wanga duka. To shi sa in wannan magnet nan ya kama ka, sai ka tuna da ni Allah, ka ce astaghfirullah, shi Allah ce na yafe maka. Ashe lalle kan Allah ya cancanta a saba masa don ya tara kayan sabon. Ya cancanta kuma ya yafe mana, domin izan mun ani nemi yafewan, ya san shi ya sa muka yi, dole ya yafe mana. Ka je ka samu gari ba ka gan mace, ka je ka samu gari ba ka ga miyagun mutane, ka je ka samu gari ba ka ga mashayan wiwi, ba ka ga mashayan sigari, shin za ka sha? Ba ka yi. Amma ga ka kaso ka gari, in ka duba can sai ka ganta sirara, in ka ce subhanallah da kaya ka, wanda kenan yafi wanda ka gan daga nan ban tsoro. To yanzu Allah ya za mu yi? Mun ta tafiya muna haka, ai fadiwa za yi ko mun ta tafiya muna haka. To dole mu testify, amma kaga guda sai ka fita ido, in ka kai nan kuma ka gan sai ka fita ido. Sai sa haka zaka tai kana tafiya, sai Allah da kan shi gane kamar lalle kan kayi. Amma ka duba zurr haka, lokacin kai ka fada kagwa. Shi yasa ubangijin Allah da ya yi mu ya san lalle kan mun deserve mu yi laifi, don shi ya tara kayan. Amma bayan laifi da muka deserve mu yi, shi muka cancanta kuma mu nemi gafara. Shi yasa shaidan in ya sai can, shi ce haba Allah, udilluhum tulal am, in batar da su tsawon shekara, bayan sun lalace sun kare, ina ga na same su 'yan jahannama, shi su zo umra ko su zo haji, su ce Allah ya fe mana, shi kenan shi ka karu, shi ka yafe musu. Haba, me yasa za yi haka? Kaga wannan bai ban sha'awa ba, ba daidai ba ne, bai kamata ce an yi haka ba. Allah ke mana muwafaka, Allah ka sa mu kare lafiya. Al'umman musulmai, bayan wannan da wancan, mai ubangijin Allah zai yi? Shi Allah ya kuma ce mana a cikin suratul insan, sura na mutum:
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah ke magana ce inna hadhihi tadhkira, lalle kan wannan abin da Allah ya ba mu shin nan tazkira ce, wazi ne ga duniyan kowa. Faman arada alkhaira li nafsihi fi dunya wal akhirah ittakhadha bil imani wat taqwa tariqa yusiluhu ila maghfiratillah. Yace kaga wannan da ka samu kanka ciki, in dai kana son ma kanka alkhairin duniya da alkhairin kiyama, to she ka riki imani karkashin karantarwan Alqur'ani. In kai haka, to Qur'anin kuma zai maka gaidi zuwa ga hanyar da zaka samu yardan Allah. Allah ka yarda da mu, don yardan Allah ya fi aljanna daɗi. Wa ma turiduna amran min al'umur illa bi taqdirillah wa mashi'ati. Kuma ku sani, wallahi ana dai wazin ne, ana kira, in ba Allah ya so ka sake ba, ba ka sake ba. Kana nan, la'alla laifi da muke kira duka kai original ne wurin yi, amma tun da Allah bai so ka bari ba, ka yi kadan. To shi sa a dinga komawa ga Allah domin a dinga neman hanyar yafewa wanda za mu samu kariya a wurin ubangijin Allah madaukacin sarki. Na tara cikin tazkira ya zo a duniya, cikin surata Abas, shine karshe.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره، فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Allah ya ce mana
وأما من جاءك يسعى.
Kaga ya kai manzon Allah, shin nan da ya zo maka yana neman ya hadu da ka don ya yi imani, Allah da kansa ya ce, wa huwa yakhsha. Da na kalli zuciyansa, ya kai manzon Allah, shine mai tsoro na ni Allah, ya fi waɗanga manya-manyan ga da kake ganin su. Shi yasa da cewansa ba kowa ba ne wurinku, wurin mu su Allah wani abu ne mai daraja, abin ɗaukaka. Waɗanda kuke ganin su wani abu na wurin mu su Allah ba kowa ba ne. Shi yasa Ubangijin Allah ce, fa anta anhu talaha. ‘Yan kwaran su ka ba baya. Kalla innaha tadhkira. Laysa al-amru kama fa'alta ayyuha ar-rasul. Inna hadhihi suwar aw as-sura maw'izatan laka wa likulli man sha'a al-itti'az. Wallahi, ya kai manzon Allah, Alƙur'anin ga da ke wurinka wazi ne ma kai annabi na farko da duk wani mutumin da ke son wazi, kai da shi duka za ku haɗu ku tare. Amma wanda ya ce bai so, kowa ya shi, ba ni ba shi, kuma ba shi ba anin tausayi na in kiyama ta yi. Kuna zai sha da azaba. Ashe lalle kan ya kamata a lura don a iya a kare lafiya a cikin kai da kawowa da Ubangijin Allah ya ba mu. To shi sa nan yanzu mun samo
ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkira.
Yanzu mun gano ashe lalle kan gaskiya Qur'ani tazkira ce, wazi ce, gargaɗi ce, a koma ga Allah, tsoron Ubangijin Allah shine abin da wazi ya kunsha. Shi yasa bayin Allah, to daga nan mu je kan bisan yakhsha, kaga irin ababa kuma da Allah ya aje daga wurin. Dama na ce muku muna tunani ne a cikin ayoyin Allah don mu kai ga manufa. Tazkiratan liman yakhsha. Yakhsha, tazkiratan shi ya zo guda tara. Na ce a bari ya tazakkaruna, ya zakkaruna guda tara muka samu. To yakhsha, idan ka yi wazi, ka ji wazi, amfani da ke fitowa ciki tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine ka sanya tsakaninka da Allah matari da zai sa Allah ya hushi da ka. In ya so ka samu matari da zai sa Ubangijin Allah ya yarda da ka. Bi ma'ana, Allah ya same ka inda yake son ya same ka, ya rashe ka inda bai son ya same ka. Bi ma'ana, Allah ya same ka kamar mai tafiya cikin kaya, bai saka kansa bukaka bukaka, yana tafiya ne yana lura, yana izina. To haka kai kuma, kaka zauna duniya kana tafiya ko ta yaya, ba ko ina kake sa kanka ba, ba ko ina ya kamata a same ka ba. Ya kamata a same ka wuraren ɗaukaka inda Ubangijin Allah ke son ya gane ka. Wannan shine yakhsha. To shi kuma ya zo haka nan guda shida. A can cikin suratu Taha, sura da muke ciki, Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya fara da shi. Ya ce mana,
illa tadhkiratan liman yakhsha.
Ai wazin Qur'ani tunasarwa ne, amma ga mai tsoron Allah. Shi yasa in kaga Qur'ani bai taimaka maka ba, to kai ba mai tsoron sa ba ne. In kaga baka aiki da Qur'ani, kai ba mai tsoron Allah ba ne. To daga nan shi Allah kuma ce mana a cikin sura Taha, wanda mun kai wuri, amma saboda yakhsha ya kamata mu kawo. Allah ya ce masa,
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Ya ce ku je zuwa gare shi. Suwa za su je? Allah na nufi Annabi Musa wa akhuka, dan uwan nan naka shine Haruna. Ya ce bi ayati, da ayoyina masu cike da yawan bayani, kai musu, wa kamali qudrati, ku nuna musu cikarkiyan iko na da ilimina da ya bambanta da ilimin halittu. Kun san bambanci tsakanin iliminmu da na Allah? Iliminmu jahilci aka fara sannan aka yi ilimi. Amma ilimin Allah ba jahilci kan a same shi. Iliminmu akwai mantuwa ciki, amma ilimin Allah ba mantuwa. Kaga wannan biyu ya wadace ka. Shi ne Allah ke ce mana, idhhab Ka je ya kai Annabi Musa da kai da dan uwan nan naka zuwa ga anin Fir'auna. Idan kuka je wurinsa, ku nuna musu ikonmu da ƙarfinmu, wa sidq risalatik, da kuma kai matukan su yadda kamar ni Allah na aiko ku, ku biyu. Wala tad'afa an mudawamati dhikri, ku ka ku gaji da ambatona. Idan kuka kai wurin Fir'auna kuma tare ku te wurinsa, innahu qad jawaza al-hadd, don Fir'auna ya wuce gona da iri, ya ketare haddi. Allah kuma bai son ketaren haddi abadan. To tunda ya ketare haddi cikin kafirci, shi Ubangijin Allah ya ce ku je wurinsa. In kuka kai wurinsa, ku gan Allah zai nuna mana hanyar yin wazi. Ba ka zage shi wawa ba, mahaukaci, kafirin banza, mushrikin banza, a'a. Sauki da kai ma ka koma ka zamo irin shi in kana wasa da su Allah. Ganin daman Allah ne baka. Shi yasa gashi za a nuna ma ba annabe in ya te me zai fada, balle ni da kai lukurutai da ba excellency ba. Shi Allah ya fada ce mana, idan kuka je wurin sa kuka kai masa labari, abinda nike son ku yi ne, qula lahu qawlan layyinan ay latifa, magana dadada. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan wa qulu lin-nasi husna. Qula lahu qawlan layyinan ay latifa la'allahu yatadhakkar. La'alla magananku na dadadan ya sa ya tuna, ko kuwa a'a, ya khafu alladhi khalaqa, ya ji tsoro wanda ya halicce shi. Tun da ya ce shi Allah ne, ai ya san dai ba shi ya halicci kanshi ba. To akwai wanda ya halicce shi, ya je neme shi. To wannan shine abin kayatarwa. To daga nan shi Ubangijin Allah ya ce mana, har wa yau bisa kan ani la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, muna kan yakhsha. A cikin Fatir Allah ya ce mana,
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce, wa khalaqna minan nasi wad dawabi wal ibili wal baqari wal ghanam. Mu su Allah muka yi halitta, na ga cikin halitta mutane da dabbobi, da su irin rakuma, da su irin sa, da su irin rago da tunkiya da ga sunan. Huwa mukhtalifun alwanu. Allah ya ce akwai bamban a wurin launinsu na shakali, hamma dandaninsu da dadinsu daban-daban ne. Ubangijin Allah ciki ya ce mana, akwai wasu nan za ka same su jajjaye ne, wasu faraye, wasu kuma bakake, wasu kuma an garwaya su, wasu kuma koma bayan wancan da wannan. Kakhtilafi alwani thimar, kamar da ni Allah na bambanta launi na anin kayan marimari, ga kwadu, sa'an nan kuma ga ayaba, sa'an nan ga wannan, kowanne daban-daban ne cikin kera shi da yinsa, haka dandanin shi kuma daban-daban ne. Allah ya ce ni na yi duka. In akwai wanda ya yi ya gaya mini. Kuma na yi ne don kai mutum, da na yi kuma na baka don ka moru. Ya ce hadda ma tuddai daban-daban ne, wasu tuddan jajjaye ne, wasu farare, wasu bakake. Ubangijin Allah ya ce ni ne wannan, na yi duka ne ba komar ba don ku tsoraci ni Allah. To amma shi Allah ya ce ka ga da dai masu sanin Allah gaskiyan sani su ne malamai, ba sarakai ba, ba attajirai ba, ba masu ilimin boko ba. A Allah ce malamai. Shi yasa shi malami da Allah ya yabe ka, in ka condemn, to kai sunanka garebu. In an tashi kona ka, ka ga bala'i. Don Allah ya jinjina maka. Don ababa da Allah ya aje cikin ƙololuwan duniyansa da sararin samaniya da ababa da ya boyaya, kai kada ke karantawa ka san su. Shi kai baka zamo mai tsoron Allah ba, wanda ma bai karantawa ya fi ka tsoron Allah, to kai ka kare. Shine Ubangijin Allah ke labarta mana nan, ya ce mana, innama yakhsha Allah, hakiki ne yana tsoron Allah. Waye su? Suna tsoron Allah. Suwa? Wa yattaqi iqaba, Yana tsoron ikabin Allah. Da me? Da yi ma Allah biyayya, da nisantan sabon Allah, sa'annan kuma da kai da kawa da hali mai kyau. Waye wannan? Allah ce al'ulama, su ne malaman ƙwarai. Allah ka samu cikinsu. Subhana, Allah ya sarkaka, Allah ya ɗaukaka. Ya ce yakhsha, suna tsoron Allah. Tsoron Allah ya yi kyau, ya burge. In kana neman shi malami, in malami ya tsoraci Allah, to ya fi mala'ika wurin Allah. Allah ka samu dace da haka. Shi gashi Allah zai zo da mu cikin Suratul Nazi'at, ya kuma yi bayanin yakhsha. Ya ce mana:
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
فجمع أهل مملكته. Fir'auna lokacin da Musa ya zo masa, she ya rena Musa dukkan reni. Duba su, kamar da ake rena wasu malamai, alhalin 'yan daraja ne a gun Allah. Duba su, wani kayansu, wasu masu yunwa haka, wani gemu ba shefewa, wani wando ya yi kwabri ya yage. Su za su yi ma Musa wazi? Inda wazi na taimako da kun bushe haka. Da Fir'auna ya dubi Musa da Haruna, she maganganun banza-banza. Da yawa da nan maganganun banza-banza ya kare. Yanzu she tara barayinsa waɗanda suka ci kuɗin ƙasa, suka yi kumbura, suka hada da giya, kumatu ya zazzage, lankwashe kamar farako, ya tara dukansu. Faƙal, she ce musu, to yau ku ji ni nan,
أنا ربكم الأعلى.
Ni ne Ubangiji kuma maɗaukaki. Suka ce gaskiya ne, she suka yi masa sujada, ya Allah. Bayan Allah, bayan wannan da wancan, she Ubangijin Allah ya ce,
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
أي فانتقم الله منه بالعذاب في الدنيا والآخرة. She Allah ya kame sa da ainihin azaba a duniya, kan kiyama kuma na kiyama na jiransa. Shi sa Allah ce,
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ya ce annaru, lalle kan wutan jahannama, makwancin Fir'auna da muka ga da idanuwanmu, wai yana kuna shi a inda yake kwancin.
غدوا وعشيا.
Da safiya da yini.
ويوم تقوم الساعة.
Ranan da kuma za a yi tayen kiyama.
أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ku shigar da mutanen Fir'auna da Fir'auna duka cikin azaba. Shi Allah zai nuna mana kan da zai biya shiga, shi ce mana,
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Zai yi gaba-gaba yana tukansu, zai kai su cikin wutan jahannama. Allah ya ce tir da irin shigan jahannama irin wanda Fir'auna da mutanensa za su shiga. Al'umman musulmai, mu canza lissafi da tunani don mu kare lafiya gaban Allah, don lamarin su Ubangijin Allah ba sauki a ciki. Bayin Allah, to daga nan Ubangijin Allah zai kai mu ƙarshen tika-tik, shi ce mana,
وهو يخشى.
Kaga yakhsha kuma ya zo nan, shine na bakwai. Na ƙarshe, shi Allah ya ce mana,
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Ya ce sayatta'izu alladhi yakhafu rabba. Ya ce kaga wanda zai ji tsoron Allah, kaga wanda zai tuna da Allah, to shine wanda ke tsoron Allah. Shi yasa in ba ka tsoron Allah, ba za ka tuna da Allah ba. Allah ka ba mu tsoronka. Shi ce wa yatajannabuha al-ashqa, sa'annan ya nisantar da ainihin azaba, ya nisantar da ainihin wazi da son wazi da Alƙur'ani, dukkan wani tawayayye ba layin mutane wanda yake ya lalace, Ubangijin Allah ya ce ya nisantar da shi gabarin jin Kur'ani, ya nisantar da shi gabarin son wazi, ya nisantar da shi gabarin zamo na Allah. Kuma mai yasa Allah ya ce don yaslan naral kubara.
Na yi masa tanadin babban wutan jahannama, yana nan yana jiransa. Thumma, sa'an nan, la yamutu fiha, ba zai mutu cikin jahannama ba, fayastarih, ya so ya futa, wala yahya hayatan tanfa'u, kuma ba zai yi rayuwa da zai umfanance shi ba. Allah kai mana kariya. In kare da wannan aya a A'rafi, Ubangijin Allah ya ce mana akwai wasu sifat ni Allah ban son su, shi yasa ban bar su kusa inda ake wazi hal ai kiyama in sa su jahannama. Ka duba in kana cika fita. Allah ya ce mana:
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض.
Allah ya ce na nisantar da Alkur'ani da wazina game da wayanda suke girman kai a duniya, ni ban bukatansu. In dai kai mai girman kai ne, Allah wai kai da ka ji wazi ya kare, bai son ka wurin. Shi yasa ka te ko ina, amma ba ka zo wurin wazi don girman kanka. Bai sai daga wurin ba, shai gaba. Shi yasa ya ce kiyaman masu girman kai ba su ciki.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
تلك الدار الآخرة, wannan gidajen kunnan na kiyama, gidan aljanna. Allah ce naj'aluha, musu Allah muna sanya ta ne lillazina, ga wayannan da
لا يريدون علوا,
ba su son wani daukaka, arrogant da pomposity ba su so, su ne ma aljanna. Sai ce
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan karshe yana ga masu tsoron Allah. Allah ka samu cikin masu tsoronka. Al'umman musulmai, to daga nan idan muka ciro wurin muka dawo daga nan, shan Ubangijin Allah ya ce mana:
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض.
Na nisantar da ayoyina ga wayannan da suke anin girman kai a doron kasa. Bayan na yi wannan da wancan, shai Ubangijin Allah ya dawo da labari mai kyau mai kayatarwa, shi ce mana:
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Kowane aya, kowane jarabta, kowane abu Allah zai musu, ba su ganowa kaman Allah ya yi musu ne don su dawo. Allah ya ce ba su ganowa.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Duk wani hanya mai kyau duka ba su ciki. Hanya mai kyau ba ka ganin su. Shi yasa ka ganin su sarakai ne, amma wurin alheri ba ka ganin su. Shi wurin tazar-tazar nan za ka same su. To Allah bai son su. Sarauta ma da kuka ba su kun yi kuskure. Ba ka taba ganin su wurin.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Kamar zaman mun ga, inda za a zo a yi asha ne ko a kada Kwankwaso a kwashe kwaso, da yanzu sun bar an ajiye musu kujerunsu, su ne sarakai. Suna duba ana kada musu kugu. Sabilal gayyi. Suna warawa, suna jin daɗi. Ka ganin su da shugabannin ƙasa ana kada kugu, su ma suna girgiza kai da kafafuwa. Ya ce nan ne suke so. Zalika, Allah ya ce ba komar ba ne, sunan kazzabu bi ayatina, makaryata ne, sun karyata ayoyinmu.
She mu su Allah kuma muka kau da kansu ga barin ayoyinmu. Can kiyama za su gane kamar ashe ba su ne sarakai ba, waɗanda ke son Qur'ani da wa'azi su as-sarakai. Allah ka sa mu dace da haka. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah, ina rokanka ka sa wannan karatu da muka yi rabo ne na aljanna. Abinda muka fada na kuskure, Ubangijin Allah ka yafe mana. Abinda ke ciki na lada, Allah muna rokanka ka ba mu, ka sa ya kai iyayenmu da masoyanmu, ka sa kuma ya kai tattaran anin Ahlus Sunna tun daga malamansu har zuwa ga mu matasansu da shugabancin matasa. Ubangijin Allah ka sa mana hannu kuma ka sa mu kare lafiya. Wal ilmu inda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Tambayar mu guda biyu ne nan ganga so mu tashi tafi. Na farko, mutum ne wai yana da mata biyu, dole ne in ya je ya biya bukatan kowane ne?
Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, muna neman agajinsa da taimakonsa. Allah ya mana muwafaka. Tambaya kamar haka: mutum ne mai mata biyu. Shin waɗannan mata biyu da ya tara, dole ne idan ya tashi ya je ko ina ya more? Kun gano ko? A bayin Allah, dole ne ya je ya kwana a lokacinta idan lokacin kwananta ya kai, amma morewa ya rage ga yanayi. Ina fata na ganowa. Wata mace nan ita sarauniya ne, in kai baka zo ba sunanta oho. Ina fata na ganowa. Watan kuma sunanta sai mun mande tun baka ma ci abinci ba. Eh, za ki ce ba haka kuke ba. To shi yasa wanda su suke mandewan dole kowane lokaci suna da kaso mai yawa. Ina fata na ganowa. Don ita tunaninta duka ya za ta anin kawa ta yanayi hal ya burge ka. Don asali maza akwai halin gajiya a tare da mu, khususan lokacin da talauci ya mamaye mu, ko wani bala'i ya sauka mana, ko wani saɓani ke damun zukatanmu, ko wani jarabta ya hango maka, she ka ga macen da ke tare da ka kamar ba mace ba ne. In Allah bai taimaka ba, ka iya ka zauna da ta cikin wannan bala'i ko da wata ne, shekara ne, domin damuwan she ya bar baka sha'awan komawa ga ita. Wani lokacin ma ba damuwa ba, sabarin gajiya. Shi yasa da ke ka zo tun baka shiga daki ba, ka zamo gawa. Akwai da yawan mutane mazaje, wurin cin abinci kullum wurin yake kwana. Daga cin abinci ya fara kwana. Shi yasa in ya kare, da kyar ake tada shi. Shi yasa wankan dare ma shi bai taba yi ba, domin an tada shi da kyar, ko a ya kwana wurin ya gaji har wuya ya lankwashe. In ya fara ji kamar wuya na lankwashe, lokacin zai gane ashe ba wurin kwana yake ba. To irin wan in ba mace kina da strategy na jawo hankalinsa zuwa gare ki ba, to kun zauna daki kamar yaya da kane, ba morewa. Amma ita wancan, ko ya aka gaji, an hada maka kayan shayi mai hada da kayan daji da kayan daji da kayan barkono, duka sun shiga ciki na zafi-zafi, amma ba tankwa ba. Shi yasa da ka ci abinci ka taba harshenka da shi, in ya ƙone ka, sai idanunka duka su yi hai kamar highlight. To lokacin duk inda ta teshe ga kana ganin ta, wani tudu da ke jikinta duka shi yayi magana. Sawa'an tudun na ta cirgi ne ko ta baya ne, duka shi sun kiraye ka zuwa gare su. Ashe inda za ka je a recharging ka da inda za ka je ba cajin ka, yanayin daban-daban ne. Shi yasa a je ɗakin a yi kwana, a biya abinci shi dole ne, amma a je a more ba dole ba, don Allah ma bai son shi dole. Shi yasa ya kawo haida. To in dole ne na zo kina halin jini, don dole ne sha a yi dole kuwa? A'a. Ashe wani lokacin ma kana iya ka mean, yau wanga na mean sosai. Ka je ka kai wurin shigan kagwa, me yasa? Don an yanka dabba wurin.
She ga kana fama da ka yi revenge kuma bai yi. She dai ka manage haka nan ka kwana gari ya waye. To shi yasa wannan na nuna mana, ashen tafiya yayi tafiya, she ka bullo wani wuri. A na zo nan gaisa da ki kurum, she ta ce zo na baka. She ka hafka, da rana ne, da safe ne, marance, babu laifi. Jiya babanninmu suna iya manta da wuka, za shi gona ya manta da wuka. In ya dawo zai doki wuka kurum, da ya duba umman yara kurum, she ce nan kwani ce. Kuma ya shirya za shi gona fa, she ya bayar kuma ya ci gaba da wukansa. Hankalin ya bugo. Ina fata na ganowa. Alhali asali da lokacin da wuka aka zo doka. Ina fata na ganowa. Amma wurin a daga wukan, domin ladabinsu da iyayen babanninmu ya yawa. Shi yasa wurin daga wukan gidigidin a ce, a ai da ka wuce na tuna kaman ka manta da shi. Shi yasa she na doki na aje, wurin ta yaka za ta daga, she ga zani ya bude, da baba ya ga wani abu she ce no ka bisi ce. Dawo nan. Ina fata na ganowa, to system ya sake. To ashe shi da yanayi na bar komi ya sake, shi sa hukunci wurin nan baya aiki. Amma ya zo wurin ki ya kwana, wannan dole ne, wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, cikin Ramadanin gani mutum wai yana zaune ana yi mai pedicure. Pedicure namiji ana gyaggyara mai kafafu kenan ko? Ana gyaggyara mai kafafun shi, mace na gyara mai kafafun shi.
Mace in matan shi ne ba laifi a ci gaba da yi, muddin su Zubairu ba su fitinanka, su bata ma azumi. Amma ba matanka ba ne, wata katuwa ne, ko ba azumi ba haramu ne. Shi yasa Allah ya baka hannu irin hannunta, gyara abinka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke dunke rigansa. In yayi mai tsawo shi zai yanka, ya doki allura. Kuma ka sani irin alluranmu na zamani ba su da shi, kankani haka ba shi. Ijiya na zamani ku tambi tela ba shi. Komin su kato ne. Shi zai yi abin shi, ya gyara takalminsa, ya gyara wurin kwanciyansa, ya yi kaza. Duk waɗanga aiki Annabi na yi a gida. Nana Aisha ta ce in yana aiki a gida kamar bai sallah. Da ya ji an kira sallah kurum she bar aiki, duk inda yake she bar shi fita. Ashe wannan na nuna cewa an baka hannayen ne irin hannun mai shi. In matanka ba ta iya ba, doke ta ka kai ta wata ɗaya a koya mata. Da na ji daɗin faku, na iya cin faku, she na bar aka koya ma matana Ba'amarke yin faku, she na doki faku kutuku guda na je da shi Amurka. Ba wani wahala kuma. To haka yanayi yake. Shi yasa ya kamata a koyu. In an koyu kuma an iya, an huta. Amma ka je ka zauna wata katuwa, she ta ce doki kafanka ka dibe, she ka dibe kan cinya, shana ta kwacil kwacil, haba mana, kaman ba namiji ba. Ba daidai ba ne. Yanzu akwai su wurare ma da aka bude wai masajin abin nan. She namiji je kwanta kato, sha kawo mace. In an kawo mace kuma, she a kawo namiji. Shaitani ya kosa. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaitan ke yi musu loda ne. Yana ga kama akwai jin daɗi ciki. Kuma wallahi bayan jin daɗin shaitan she wuta. Ashe ba daɗi wurin. Allah kai mana muwafaka. Na'am.
Tambaya shine, Dabbobi da ke surrounding Da yake ba nawa ba ne.
na'am. na'am. Na'am.
Akwai hakkin dabbobin a kaina?
Na'am.
Na farko kenan.
Na'am.
Tambaya na biyu.
Na'am.
Azkarin da ake yi bayan sallama.
Na'am.
Maluma sun ce kada ka bari wannan mazauni.
Na'am.
Ba shi da ka gama su.
Na'am.
Ana yin wannan azkar ne kan sallan farillu kawai?
Na'am.
Ko dai tare da nafilfili?
Na'am.
Sannan kuma wannan azkarin nan, kana cikin yin su.
na'am, Na'am.
Imamun da ya ba da sallah sai juya yana addu'a.
Na'am.
Ya kamaci ka yi ta ansa amin.
Na'am.
Malamin.
Na'am.
Ko dai ka ci gaba da azkar?
Tambaya kamar haka, dabbobi da Allah ya ba mu al'an'am, mu da su ne a gida, shin akwai hakkinsu a kanmu? Eh, ko na daji, ko na ruwa. Haramun ne ka je ka kama kifi 10. Me za ka yi da shi? Kai ba mai sayarwa ba ne.
In aikinka ne don ka sayar ma al'umma, ba laifi. Amma zan zo in ci, she ka ga suna lalacewa. Bar su cikin ruwan. In ka kamo na yau ka ci, gobe man ka koma ka kama. Amma ka ji mutum ya kama kifi wai one man thousand, one man mugu. Ya kashe har da jikoki. Ba alheri. Wallahi na shiga cikin group masu kama kifi don shi ina zuwa camp sosai a America. In ka kama kifi da kujiyanka, bayan shi ko jikinsa ko ina, ya kamata ka sake shi. In ji bature, he didn't mean it. She ka kama bakinsa. Lokacin ya zo ya yi maka andama kenan, in ji fahimtar shi, she ke maka same shi. Amma ya kama nan gan shi, bi ma'ana yana tafiya ne kurum, abin ka ya same shi, kana fitewa she ka sake. Kuma Turawa da muka je kama kifin da su duka, wanda ya kama wannan duka shi ya sake. Ya iya haka ya daɗe yana yi, bai samu ba, kowa ya samu. Yanzu da ya samu kuma ta bundi ya kama, she kuma fite she yar. Wallahi suka ce mana in ka kama daga bundi, in ka fita da shi ba ka wucewa, shi dai an sayar da ka, an karbi lasisinka. Sun believe wannan. Ashe ya kamata mu lura, ya kamata mu kula, ya kamata mu sa hankali. Wancan da wannan ta wuce. Dabbobi da ke tare da mu, ka daga dusi ka jefi dabba, me ya yi maka? Shi Allah tambaye ka kiyama. Amma ya zo barna ne, she ka jefe shi don ka kauce kai gabar shi, babu laifi. Farkon musulunci da Annabi ya shiga Madina, ya umarci a kashe karnuka. Shi sa sahabi ya ga kare, one blow to die, don akwai lada ciki. Can she Annabi ya ce rahma ne ga Allah aka same su, Ubangijin Allah ya ba su abin da wasu dabbobi da ke tare da mu ba su da shi, shi sa a kula da su kuma a kiyaye su, amma a dinga adana su, kada a bar su suna yawo yawo, don su da mala'iku ba su haɗuwa. Wannan shi ne. Annabi na wucewa ya ga mutum biyu suna kan ainihin dokinsu ko jakinsu, suna zaune kai suna fira. She Annabi ya ce musu, ku ji tsoron Allah, wannan ni'ima ne wurin Allah, in ma ku hauta kuna tafiya don ta biya muku buƙata, ko in kun gama hawanta ku bar ta ta huta kamar da Ubangijin Allah ya yi ta. Wani alhaji na yana ban labari, ya ce ya doko sa yana zuwa, da ya zo saya, she ya ga baturiya ta saya tana duban dabban, tana duban dabban, bai yi mata ba, she ta biyo shi, she ta ce, wallahi kai inda gari na ne da ka shiga jail har ka mutu. Sanu, sa da aka daure baya guda kada fa ya daure bayan pickup zai zo ya layya. Bature ta duba dabban har tana kuka. Shi yasa su abatuwan ga da kake gani, albarkan da ke wurin bai da yawa. Mugun kai, in kai sai su ce dabbobin mugaye ne, in kin ba kayan mai haka bai, a'a, yi mai kan da Allah ya ce a yi mana ka gani. Asali in pickup guda ne, guda zai doki, yi mai daidai ya shige saya lafiya lau ko ya kwanta lafiya lau, ka ga iyaye maka barna. Mu da Turawa da muke zama haka suke yi. Kaga an doki doki ɗaya da pickup ɗaya, in nan gane pickup na ya doki irinsu 30. Sai ga an doke ta ita kadai, a kuma sa mata abinci, kuma za a fita da ta nan a kai ta kaman Bolga. To shi yasa ya kamata a gano haka dabbobi kaji, khususan ya kai wani dabba kamar canwa, wanda shi bai cin komi kamar da kowane dabba ke susan ababa kasa. In wani ya zo da shi gida bai iyawa, ka ba shi wani, in ba ka yi dubanta mayar da ta. Kuma in ya kasa duba, ku da ke nan makwabta ya zama dole ku ku duba. Ku sai mata ta ci ko ku tilasta shi sallame ta. In ba haka ban ta shiga halin matsala, shi Ubangijin Allah tambaye ku duka. Kar ku manta, original mazinaciya ta iya zina. Ko ya mace ta iya zina bayanta ne, original ce. Me ya faru? Ta zo ta sha ruwa, da ta fita za ta, sai ta ga kare ya zo yalhath, Yana hauhawa alaman kishin ruwa, kuma rijiya ne, kare bai iya shiga ciki. Sai ta fidda takalmin mazinaciya, ta shiga cikin ruwa mazinaciya, ta dibo ruwa mazinaciya, ta fito mazinaciya, ta ba kare mazinaciya. Da karen ta sha ta kare, ta yi bundinta haka, sai Ubangijin Allah ce, kare ya gode miki, ni kuma na gafarta miki, kin shiga aljanna. Ashe dabbobi na da daraja a wurinmu, a kai matukan kula da su, a kai matukan lura da su, ba daidai ba ne a yi banza da su. Tambayan ka na biyu game da azkar bayan sallolinmu. Azkar kowace lokaci an umurce ka da yin zikiri, ambaton Allah. An yakuna lisanaka ratban bi zikrillah, harshen ka ya zamo ya jike da ambaton Allah. To amma akwai waɗanda Annabi ya ajiye su, ya ce su mu yi su da lokutansu. Azkarul masa da azkarul sabah da azkar ba'da salawat al-khamsati al-mafruḍa. Akwai zikiri na marince, fa subhanallah hina tumsun. Akwai zikirin Allah na da safe, wa hina tusbihun, amsayna wa amsal mulku lillah. Can kuma asbahna wa asbaha al-mulku lillah, na safiya kenan. To wannan da wancan zikiri ne ana yin su kuma specific lokaci Annabi ce a yi. Ta biyu shine ambaton Allah bayan sallolinmu guda biyar. In ka gama ka dinga yi. Sa'annan akwai wasu azkar kamar irin na sallan safiya, shi an inganta su ne cewa in ka gama sallah ka zauna ka yi har shuruku ya zo, to lokacin ka shiga cikin halin ladanka. Amma irin wanda za ka yi ta sallanka na la'asar, azafar, in ka gama ka sha nafilanka ka kare, babu laifi ka fita kana tafiya kana yi. Amma wannan da yake bayan shi kuma akwai aiki da aka umurce ka ka yi, to zama mazauninka ka yi shi ya fi lada kuma da kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambayanka na karshe, kana cikin zikiri, she ga wani dogon liman mai barowa, she ya ce, "Sallu ala nabiyil karim." Wurin kuma ba ce ai ma Annabi salati ba, ya baro. To she sa in ya baro, fita sane shi, bari ya ta gangarawa ko cok ka sa mai, balle ma ka ce mai amin. Ya ta yi shirme ne. Kai wanda Annabi ya ce kai kake ne shine original. Na ba ku labari, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. In ji Fudail ibn Iyad ya ce, ma'anan Allah ya jarabce mu don ya ga wa suka iya aiki mai kyau, ma'anan shi, ai akhlasuhu wa aswabu. Wanda zai yi aiki da ikhlasi ya kuma aiki irin kan da Annabi ya yi shi. Shi yasa wannan shine sharati biyu. Iza kana al'amal mukhlisan wa lam yakun sawaba lam yuqbal. In aka yi aiki sabida Allah, amma ba irin kan da Annabi ya yi ba sallallahu alaihi wasallam, ba karba. Wa in kana sawaban wa lam yakun mukhlisan la yuqbal. Haka kuma in ya zamo irin na Annabi amma ba yi don Allah ba, ba karba. Ashe sharati biyu ke sa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin ya zo. Wannan sharati biyu, a yi shi don Allah, a yi shi irin na manzon Allah. To in wanga abu biyu ya tabbata, an samu dace. To shi yasa wannan ya nuna mana cewa tun da ba na Annabi ake yi ba, to kai kaka bi su, kai ka ta yin na Annabi, ka fi ainihin daraja a wurin Allah. Shi yasa za zo kiyama wasu sun zo da zikiri da yawa, da yawa, amma ana ba azzakirina ladansu ba bashi. Sha abin ya mai kaman don namu yayi yawan nan ana gira, in an gama shi a bamu da yawa. Da an gama shi a rufe kofin shi a ce, "Sai Allah ga mu nan fa mun fi su iya yi wallahi." Sha ce, "A ku naku nan irin naku ne, ba irin na manzon Allah ba." Yau kuma irin na manzon Allah ake karba. Shi yasa hey, ka sa hankali da lamari da bai da kyau. Al'ummar musulmai, da yau za mu kai ma 'yan Bagwasu ziyara. Amma yawace yawacenmu da ziyarar masallatayya ya sa ba mu iya mun nemi waɗannan arziki ba. Shi sa mun ture shi zuwa ga sabon sati. Amma akwai tafiya na Kumashi da wasu ziyara kuma shi ba ture su ba, lokaci ke za ku samu labari. To shi sa abin da muke so ne, tun daga yanzu ya kamata ku ɗau alkawali gobe, wanda zai taimaka tun daga yanzu kowane rana 10 10 ne, 20 20 ne, 30 ne, kan a ce za ga Alhamis ko wani Jumma, Ubangijin Allah ya sa mun samu ka ba da shinkafa full ko sikiri ko miliki ko menene, Shi kenan ka gama, sai mu kai musu don su ma su shiga cikin yanayin. In ba haka ba, azumin yana karewa kenan. Yau tun da muna 8, ashe 9 ya rige sa kai an gama. Mun ce sabon sati za mu te, bi ma'ana unguwan bayan 15th kenan. Azumi za shi kare shi kenan. Kaka yadda kuma a wuce kai ma baka sa hannu ka taimaka ba. Na ce mafi sha'awa, kun san waɗanda ke da iko, ku je ku nemi kutuku-kutuku na abinci don a tara a kai ma bayin Allah masu albarka. Allah taimaka muku, Allah sa mu da ku duka mu kare lafiya. Wannan shine zancen mu ta karshe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai mun buga waya mata addu'a.
Amman baga, don wani tafiya mu ya ce a yi mata addu'a, to muna mata addu'a da ita da yaranta da ainihin waɗanda suka ainihin rayu na danginta suka je gidan gaskiya, da waɗanda halwa suke da rai. Ubangijin Allah ya hada mu da su duka cikin aljanna. Allah ya gafarta mana. Zamar kasar Ghana da duniya ta yi karfi. Allah ka ba mu ainihin saukin zaman, ka sa mu kare lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.